Kwamar Aminu Abdulsalam doron mage ne a siyasance. Ba shi da biyayya.
Kamar yaya?
A bayan na wani yaro yake gaya min kullum sai ya durƙusa ya irin wannan rusunawar. Kanka sai ce bar wannan durƙusan kwamar, bar shi. Ka gani, ka gane cewar ita soyayya dan Allah ba a wannan bace oga. Ka gane babu mai son ka sama da ni da gwamna Abba da deputy gwamna Abba Murtala Sule Garo. Mu 'yan Kwankwasiya ne, 'yan gidanka ne, muna ƙaunar ka. Abinda ijawo muka barka muka shiga jam'iyya, yau gashi ta tabbata. Muna gaya mutane NNPP ba jam'iyya bace, akwai mai ita. Yau ADC ka shiga ka fita, NDC ka shigo ga mai ita. Yau ya hana ma wasu daga cikin mutanen da suke da za su iya ba tasiri a zaɓen, an hana su tiket, an ɗauki wasu an je an kai maka an saka maka. Babu kiran da mai girma gwamna ba mai girma jagora ya zo mu tafi APC nan ba domin tsira da mutuncinmu. Amma da yake akwai munafukai azzalumai da suka fake da munafuncin cewar wai a zo takarar gwamna a hana gwamna Abba Kabir Yusuf tiket ɗin takara, a cutar da mutan Kano, a Kwankwasiya Biyafara. Domin wato Muhammad, siyasar jihar Kano ta ɗauki wani yanayi wanda yau ko banza alhamdulillah Allah ya fito da gaskiyarmu, Allah ya nuna cewar darajar mu ta fito. Kulli yaumin muna gaya wa mutane darajar mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da irin gaskiyarsa, da duk wannan hatsaniya da wasu suke jahilcin cewa wai ko gaba ko tsanar Kwankwaso muka yi. A'a, ita gaskiya ce guda ɗaya, sunanta gaskiya. Yayin da ka ɗauki 'ya'yan agola ka fifita su fiye da mu 'ya'yanka, mai girma Kwankwaso ya ɗauko 'ya'yan agola tarkacen banza, 'ya'yan iska, ya zo ya fifita su akan mu 'ya'yansa na sunna na halak.
Anya Excellency, duk yanda aka bawa takarar nan, Abban nan ma shi ma ɗa ne fa, gashi an bashi gwamna da sauran wanda suke riƙe da mukamai duka a tsarin Kwankwasiyar asali.
Suke gaya masa ƙarya da gaskiya yake ɗauka. Yau ga ramin da aka kai To, Da aka ba Abba Da aka ba Abba gwamna bai yi delivering abin da muke so a yi ba. Duk uban da yake takamar Kwankwasiya a jihar Kano ƙarya yake ce ba wannan ce aƙidan mu ba. A zo a gyara gadoji, a yi gadoji sababbi, a gyara titunan cikin birnin Kano, a zo a samar da ruwan sha. Yau 29 biliyan gwamna ya bayar, yana so kafin nan kan zaɓe, wata nan da wata 7, ya kawar da matsalar ruwan sha a jihar Kano gaba ɗaya, sai dai tarihi. Tun ka ya zo ya aikin ruwan nan, tun kan a haifi mai girma gwamna ake da matatan ruwa, ya zo ya aiki a matatan ruwan nan, ya bar matatan ruwan nan, har yau ya zo ya zama gwamna, sai yanzu ya gano matsalar da za a yi a kashe maƙudan kuɗi a sallama matsalar ta domin al'ummar jihar Kano su amfana. To ya ilahi alamina, idan mu mun zama mutan Kanan, mutan Kanan baya za mu zama lokacin da ilimi bai wadata ba na zamani da na addini. Yanzu ka zo ka aje Abba Murtala Garo, ka ɗauko wa Amush Kuri, ka ɗauki Amush Kuri mai sinƙe, kai ogaza ta kake yi wa nan da kaɗan naka ƙanin namu Mustapha da kuma ɗin ba mai ƙaunarka kamar Abba, domin babu wanda za ka yi umarnin da kai wa na ido da na hanci ya yi maka abu wallahi sama da Abba, domin babu wanda ban san halin shi ba.
Ana ganin ita Kwankwasiya tsari ne da kowa ma aka kawo saboda tsarin magoya baya.
Shi kwamar ai doron ka ji mana. Shi kwamar Aminu Abdulsalam doron mage ne.
Shi Kwankwaso yana da tasirin da zai sa a ci zaɓe.
Da Allah ka tsaya Muhammad. Kwamar Aminu Abdulsalam doron mage ne a siyasance. Ba shi da biyayya.
Kamar yaya?
A bayan na wani yaro yake gaya min kullum sai ya durƙusa ya irin wannan rusunawar. Kanka sai ce bar wannan durƙusan kwamar, bar shi. Ka gani, ka gane cewar ita soyayya dan Allah ba a wannan bace oga. Ka gane babu mai son ka sama da ni da gwamna Abba da deputy gwamna Abba Murtala Sule Garo. Mu 'yan Kwankwasiya ne, 'yan gidanka ne, muna ƙaunar ka. Abinda ijawo muka barka muka shiga jam'iyya, yau gashi ta tabbata. Muna gaya mutane NNPP ba jam'iyya bace, akwai mai ita. Yau ADC ka shiga ka fita, NDC ka shigo ga mai ita. Yau ya hana ma wasu daga cikin mutanen da suke da za su iya ba tasiri a zaɓen, an hana su tiket, an ɗauki wasu an je an kai maka an saka maka.
Wannan tsari ne na adalcin shi jagoran ya bawa wanda ya tarar 'yan cikin jam'iyyar ta NDC kaso wato 40 ɗinsu.
Babu kiran da mai girma gwamna ba mai girma jagora ya zo mu tafi APC nan ba domin tsira da mutuncinmu. Amma da yake akwai munafukai azzalumai da suka fake da munafuncin cewar wai a zo takarar gwamna a hana gwamna Abba Kabir Yusuf tiket ɗin takara, a cutar da mutan Kano, a Kwankwasiya Biyafara. Domin wannan Kwankwasiyar taku ta gidan oga da su wannan yaron ƙofar mata su Taron yan 49 ɗin siyasa ai taro ne na je kana yi ka.
Kwankwasiyar ta rabu gida biyu ne ko yaya?
Mu Kwankwasiya Abba Gida Gida muke yi ta Allah da Annabi, wadda muka yi da su ɗan Gwani, su Yusuf Bello, su Dr. Ɗanburan Abubakar Nuhu, su Ali Madaki, ita ce Kwankwasiya Abba Gida Gida ta bayan Allah. Amma yanzu Kwankwasiya Obi, Kwankwasiya Biyafara, ai duk mutumin da ya je ya zaɓi Obi, Allah sarki Tinubu, Tinubu bawan Allah. Duk mutumin da bai zaɓi Tinubu ba, ka zaɓi Tinubu kana son wannan Najeriya, ka zaɓi Obi kana son Biyafara a raba Najeriya, Najeriya ta koma hannun wasu mutane da suke kashe, ba su ɗauki Bahaushe ma da daraja ba, ba su ɗauki Bahaushe ma a mutum ba, ballantana ce kai musulmi ne.
Amma fa shi Peter Obi Biyafara da kake magana, gashi ya ɗauko jagoran Kwankwasiya Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, kuma ya ce za a yi tafiya ne 50-50, zai ba shi dama za a yi mataimakin shugaban ƙasar da ba a taɓa yi ba a Najeriya.
wannan za mu zo Agumi suka yi oga, Allah sarki oga, agumi suka yi masa. Allah ka fidda oga daga wannan agumi. Wala sun masa agumi. Yawwa, kuma yanzu Rufai Sani Hanga, Yusuf Kofan Mata, Shehu Wada Sagagi, Sunusi Siraja Madobi, Hashimu Dungurawa da duk sauran dukkanin taron tsintsiya ba sharar da suka zo suka zauna, ba ku da munafunci. Ka duba tsohon nan Rufai da wani yaro ɗansa, yaron da Samir, shi Baba Ɗayyabu yake buga, Baba Ɗayyabu yake zuwa ya samu Baba Ɗayyabu, ƙanin mahaifiyata ne, suke roƙo na in haɗa su da Kwankwaso. Ko Rufai Sani Hanga ya san Kwankwaso, amma ka ji tsoho yana ƙarya. Muhammadu, ka ji tsoho yana ƙarya. Wallahi azim ni na haɗa su da Kwankwaso a Kaduna. Ni na ina gaya maka, ni na dawo da Rufa'i gidan Kwankwaso. Amma ka ji maƙaryacin tsoho kana cewa wai gwamna Abba, wai kai ne ka je gwamna Abba wai ce maka shi oga ya ce kaza, ya ce ba zai ba. Ba kwa jin kunyar ƙarya. Kai yaushe ka san Kwankwaso? To yau gashi nan, ina deputy gwamnan da ɗanka ya je yana chat da wata alan kwatakwanyo, yana chat da ita, gashi a cikin wayata ka ya tura masa cewar wai babanka za a ba deputy. Ko kun san waye oga? Kun san waye Kwankwaso? Kai ka san me Kwankwaso zai zo ya faɗa? Shekarar ku nawa da Kwankwason? Mu ne halattaccen 'yan Kwankwasiyya na jini da tsoka ko masoya oga, da ni da mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf da mai girma Murtala Sule Garo da sauran ragowar 'yan uwanmu.
Ai wataƙila an hana shi Rufai Sani Hanga wannan takara ne, an fasa, an duba cancanta, an ɗauko matashi, musamman shi Mustapha nan kaga ya riƙe kujerar matasa da wasanni.
duk wanda ya bi Duk wanda ya bi oga a tafiyar NDC tallan gunkin Annabi Ibrahim ne. Mu muna son oganmu. Ka ɗauko gunki, muna bautar Allah, ya za mu bi gunki? Ga Allah. Shi sa muka zauna a jam'iyyar Musulun Musulun, Baba Bola Tinubu da Kashim Shettima. Mai girma gwamnan mu Injiniya Abba Kabir Yusuf yana aiki ma Kano, yana gyara Kano, yana titunan da suka halatta a yi. Kuma yanzu gwamna da mataimakinsa Murtala Sule Garo su za su ƙara maimaita gwamna a Kano da izinin Allah, tunda duk mutane sun gane. Yanzu ka ɗauko Mustapha Rabi'u Kwankwaso ka sa shi a mataimakin gwamna. Yanzu kai tsakaninka da Allah Muhammadu, tsakaninka da Allah, ga Abba Garo, ga Comrade Mustapha, to ruwan Kano, kuɗin Kano ruwa za a sa da shi ko kuma kodin kodin? Tambayar ka nake.
To ai Zancen ku ne na siyasa,
shi maganar ka ji mana. maganar siyasa ba da za mutane sun san cewar akwai 'yan ruwa ruwa, akwai 'yan kodin. Ga mutanen da suke nutsatsu, ka zo ka ɗauki kodin ka so da kullum muna fafutuka ya za a hatta oga ya tsani 'yan shaye-shaye. Har yayi gwamna ya gama, kullum faɗa muke yi da ya za 'yan drugs su kori 'yan shaye-shaye su kori. Kuma yanzu wannan za a ɗauko kawai kawai mutan Kano mun zama kamo.
Mustapha nan Cancanta ce da kuma bawa matasa dama su ma su a shigo a dama da su.
Muhammadu, dakata. Ita fa rayuwar duniya yanzu tun daga duniya Allah yake hukunci. Babu zagin da yara, 'ya'yan yara da ba su san ma me Kwankwasiya ba, ba su yi mana ba akan cewar a zo a yi tsari don a saita Kano. Kuma abban nan duk abin, duk littafin da duk usulin halattaccen ɗan Tijjaniya, duk littafin da Shehu Ibrahim Inyass rahimahullah ya yi, radiyallahu anhu, Allah ya gafarta masa, duk ɗan Tijjaniya kai ko mutumin Allah na ƙwarai ya san Shehu mutumin Allah ne, za ka yarda da shi. To mu duk ɗan Kwankwasiya na halak malak, masoyan Rabi'u Kwankwaso na gaskiya, idan yau ya zo ya ƙi Abba, to Rabi'u Kwankwaso ya tsine masa, Allah ma ya tsine masa albarka. Domin dalili, duk yaban duniya da abu mai kyau da fa kwamarar ɗin nan a gaban Kwankwaso ba, da ni da kowa ba, ya ce babu mutumin kirki sami da mai girma Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf.
To lokacin da bai bauɗe ba kenan.
Babu mutumin arziki wai ya bauɗe, ka bauɗe, ka bauɗe a ina?
Kaga yanzu ana ganin ya bauɗe, ya yi butulci, ya ban ma tsarin Kwankwasiyya, duk da yake har yanzu kuna saka jan hula.
Ka je bari in gaya maka Muhammadu, idan 'ya'yan yara da jahilai suna wata magana, kawai kallo nake ne da musamman ni a wannan social media da wawaye sun fi yawa a cikinta, wanda mutum a yi abu da kai ka zo ka faɗa, wani shashashen yaro da bai san ma ina gabas take ba yake sallah, bai san ma ina gabas take ba yake sallah, yanzu yana kawai ya comment ya hauka. To ina zaka biya ka yi magana gaskiya duniya ta gani, ka ji ka riƙa ta yan comment. In kana so in kalle ka jaki dabba, ka ce wai na ji wani yaro ya fito yana wai ai tun gwamna yana PE, tun gwamna yana kaza. To sai ka tambaya, cikin babarka da aka yi, da babarka ta yi cikin ka wata nawa ta yi? Dukkanin kowa a duniya wata 9 ta yi. Da ta haife ka shekara da kawai rana ɗaya ka girma? Ai dama ɗan adam day by day yake tashi ya girma. Yau gwamna ya zama wani abu, shine gwamnan Kano kuma shine jagoran kowa a Kano, kuma shi muke bi. Kuma bari in gaya maka Muhammadu, babu wani mutum da za a zo a yi siyasan nan wallahi ka ci mutuncin gwamna mu ƙyale ka. Kowaye ubanka a jihar Kano, wallahi za mu taka ka. In ka zagi gwamna za mu yi dealing ɗinka ta yadda ta kamata mu yi dealing ɗinka. Yauwa, don akwai wanda ma bai isa ba wai cewar ka zo ka yi magana wai a kansa wai yayi zagi wai ka tanka masa. Babansa ma bai isa ba.
Gashi suna ta muku gorin cewa har yanzu ba ku cire jar hula ba, ku cire musu abin su ku ajiye, tunda dai kun bar tsarin nasu.
Eh, wanda ka ji wannan gorin ba ɗan ainihin matar oga bane ta sunna, ɗan karuwar siyasa ne a gidan oga. Idan kai ɗan karuwar siyasa ne sai kai mana gorin jar hula, amma mu 'ya'yan sunna ne. Ka tambayi ogan, ko shi ogan ka taɓa ji ya zo ya ce mu cire masa? Ko zai ce kowa ya cire, ba za ka ji ya ce ni Garzali Obasanjo na cire ba, ko gwamna Abba Kabiru Yusuf ya cire ba, saboda mu 'ya'yansa ne na halak, kuma ya san muna ƙaunarsa.
Eh, amma gashi
Amma ya ɗauko 'ya'yan karuwan siyasa ya fifita su akan mu. Shi yasa mu kuma Muna son sa, amma mun fi son mutan Kano, Kano ta zauna lafiya fiye da shi.
Gashi kun guje shi, kun bar shi. Ai.
Shine maganar gaskiya. Kano first. Yau mun fi son al'ummar jihar Kano fiye da shi, muna son sa, muna mai biyayya. Ka taɓa jin gwamna ya oga rashin kunya? Ka taɓa ji ni neman sa rashin kunya?
A gashi kwanaki an jiyo shi a Rano ya fara maganganu cewa zai buɗe baki, zai yi waye.
Ba za mu yi mai rashin kunya ba. Wannan siyasa ce. Magana buɗe baki, ai gashi ni ma bakin sa ne ai. Na kuma buɗe bakin ina magana. Kuma gwamna ya buɗe baki laifi ne? Ai saboda yara 'ya'yan karuwan siyasa na gefen gidan ogan da ba su san ma me yi Kwankwasa ba. Shekara 40 kwana 40 ce, yaushe aka nemi auren uwarka aka haife ta? Yaushe ka shigo Kwankwasiyar? Waye kai, waye ubanka? Waye kai tsakanin gwamna Abba kai ko ni Garzali Obasanjo? Waye kai a gidan Kwankwaso a magana Kwankwasiya? Yaushe aka haife ka ka shigo layin? Me ka san an iya Kwankwasiya? Da haka babu wani ɗan iskan yaro da zai zo ba mu taka shi ba. Gwamnati muke yi, gwamnati ba ƙarya ba ce ba. Idan kana so wa kanka lafiya, kamar wannan yaron da ake ta magana wai za ka shigo, ku bar shi, ba kotu za ku kai shi ba. Ai akwai hukunce hukunce da yawa ai. Ai ba sai kun kai shi wani ga babansa ma makareci ne ya rufa ya hanga. Yau ina sanatan, ina deputy gwamna? Haka za ku ka zo ɓantal ba tete na kawo ku na nema muku alfarma gun Kwankwaso, ka zo kai ga shashashen yaro mara da'a, kai ba kama da abun faɗa, wai kai ne zaka zo kana cewa wai Abba yayi butulci. Amma wani abu a mulkin Kano wallahi Rufai Sani Hanga ba zai ƙare ba. Kuma ko da ma Kwankwason ya sako shi, waye mahaukaci ka sako Rufai a sanata a zaɓe shi? Waye mahaukaci ka sako shi a deputy gwamna a zaɓe shi? Ai kamar wannan na ne na municipal da yara suna ta ban baki da ban haƙuri. Yanzu kuma gashi nan NDC ɗin an mata garan bawul, an sako wani bare. Ka ƙi zuwa, ka ƙi zuwa ka gani. Allah ya kai mu ranar zaɓe.